Tun daga jiya ake ta tafka muhawara, musamman ma a kafofin sada zumunta, kan wata 'yar gajeriyar hatsaniya ko kuma mu ce cacar bakin da ta kaure tsakanin jami'in sojan ruwa da babban ministan Abuja Nyesom Wike. Jami'in ya hana babban ministan Abuja da tawagarsa shiga filin, saboda ya ce yana karɓar umarni ne daga iyayen gidansa. Tun daga wannan lokacin wannan jami'in sojan matasa, musamman ma al'ummar Najeriya, suke ganinsa a matsayin wani jajirtacce. Ganin cewa ya tsaya da ƙafarsa, ma'ana ya nuna cewar shi jami'in soja ne. Wannan matashi sunansa Ahmad Yarima, an haife shi ne a jihar Kaduna, daga baya-baya ya shiga aikin soja a kwalejin horas da sojoji ta NDA da ke jihar Kaduna. Bayan ya sami horaswa ta tsangayar aikin jarida a kwalejin ABU Zaria, wato Ahmadu Bello University. Mene ne ya jawo al'umma suke ta yaba ma wannan matashin? Shin sanin cewa Wike yana da surutu ne? Ko kuma an daɗe ana samun irin waɗannan kai-kawo da cacar baki da shi tsakaninsa da manyan 'yan siyasan ƙasar nan? Yanzu haka dai Laftanar Ahmad Yarima yana ta samun goyon bayan matasa, wanda har wasu daga cikin al'ummar ƙasar nan suke cewa za su shirya zanga-zanga, ganin cewa sun je sun yi dafifi a zaurukan majalisar ƙasar nan ta tarayya don ganin cewar an tsige Wike daga muƙaminsa saboda ya ci mutuncin jami'in soja. Ana haka ne babban ministan tsaro Badaru Abubakar ya fito ya ce za su kare jami'insu saboda ba su ɗauki abin da ya yi a matsayin laifi ba, domin kuwa an sa shi aiki ne. Ana tsaka da haka, shi ma babban hafsan sojojin ƙasar nan Janar Yusuf Buratai mai ritaya ya ce ya kamata babban ministan Abuja Wike ya fito ya baiwa rundunar sojoji haƙuri. A kan haka, ku aiko mana da saƙo kai tsaye a comment section domin jin ra'ayoyinku. Ni ne naku Usman Ɗahiru.